المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. كلوا واشربوا هنيئا، كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna ta ƙara gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu damar isuwa wannan sahiya ta yau mai albarka, sahiya Asabar 10 ga watan Ramadanul Mubarak na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda yake daidai da 1 ga watan 4 2023. Ci gaba ne da tafsirin Alkur'ani mai girma daga nan Masjidul Muhajirina wal Ansar radiyallahu anhum ajma'in, number zone 7, Government Layout, Dutse Alhaji, Bwari Area Council, FCT Abuja, kuma ɓangaren Asayyidat. Idan yan uwa ba su manta ba, muna cikin ainihin tafsirin Suratu An-Nisa, inda Allah subhanahu wata'ala ke muna bayanin wato haramcin cin dukiyar mutane da zalunci da kuma muhimmancin neman na kai na halal da kuma hatsarin kashin kai, kisan kai, zubar da jini, da kuma girman rahama Allah. Sannan daga ƙarshe Allah tabaraka ta'ala ya zo ya yi alƙawalin azaba ta musamman da ƙuna ta wuta ga wanda ya zalunci ya aika ɗaya daga cikin waɗancan abubuwa da aka ambata baya, shine na kisa da na ƙwace dukiyar mutane. Bari mu sake ainihin karanta wannan ayoyi, aya ta 29 ɗin zuwa aya ta ainihin 20 da ainihin 30 ɗin kenan da insha Allah ta'ala. Na'am, ya yi zina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
Na'am.
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
To Allah subhanahu wata'ala dai ya gaya mana cikin wannan aya, kuma mun maimaita ayan nan fiye da shurin masaki. Ayan nan dai tana darussa guda huɗu manya, cewa haramcin cin dukiyar mutane bisa zalunci, sannan kuma ƙoƙarin neman halal, neman na kai, sannan haramcin kisa, sannan rahamar Allah da kuma siffantuwa da rahama, da kuma duk mutumin da ya aikata kisa ko kuma ya ƙwaci dukiyar mutane ya ci bisa zalunci, Allah ya yi alƙawalin saka shi wuta. Muna tattauna ne akan abin da shahi zalunci. Yan uwa masu girma, ku da Allah subhanahu ta'ala ya samu na tare da ku a nan. Zalunci, Allah tabaraka ta'ala ya kyamatar da mu game da zalunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna ƙarara Allah baya son azzalumai. Allah ya faɗa cewa bai son azzalumai wurare daban-daban na Alƙur'ani, kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta tabbatar da wannan. A cikin Suratu Ali Imran Allah ya ce wallahu la yuhibbu zalimi, Allah bai son azzalumai. A cikin Bakara ma Allah ya ce wallahu la yahdil qawma zalimin, Allah bai shirya mutane azzalumai. Haya a cikin Suratu Ali Imran Allah ya maimaita cewa wallahu la yahdil qawma zalimin, Allah bai shirya da mutane azzalumai. A cikin Suratu Tauba ma Allah ya ce wallahu la yahdil qawma zalimin, Allah bai shirya da mutane azzalumai, aya ta 19. A cikin Suratu Tauba har yanzu aya ta 24 Allah ya ce wallahu la yahdil qawma alfasiqin, mutane Allah bai shirya da mutane fasikai da fasikai da azzalumai da kafirai, duk Allah ya alƙawarin ba zai shirya da su ba. A cikin Suratul Tauba aya ta 109 Allah ya ce wallahu la yahdil qawma zalimin, Allah bai shirya da mutane azzalumai. A cikin Suratul Saffi aya ta 7 Allah ya ce wallahu la yahdil qawma zalimin, Allah bai shirya da mutane azzalumai. A cikin Suratul Juma'a aya ta 5 Allah ya ce wallahu la yahdil qawma zalimin, Allah bai shirya da mutane azzalumai. Yan uwa, ku kalli wannan kalmomi da Allah ya maimaita a wurare da yawa a cikin Qur'ani akan mutane guda uku: fasikai, kafirai, azzalumai. Allah ya ce bai shirye da su. Saƙon da ke cikin wannan magana na alƙawalin da Allah ya yi ba zai shirye da mutane azzalumai ba. Yanzu aikin da ke gabanki shine ki tsaya ki fahimci wannan kalma a natse. Allah ya ce baya shirye da azzalumai. Kafin Allah ya ce baya shirye da azzalumai sai da ya ce Allah bai son su. Sa'annan sai ya dawo kuma ya ce kuma bai shirye da su. Idan kuka haɗa wannan ma'ana guda biyu, Allah bai son azzalumai, sannan ya dawo kuma ya ce kuma Allah ba zai shirye da su ba. To da ke zama azzaluma, to da ke kan ke san ke riga ke gama ɗora ma kanki nauyi mai girman gaske. Na farko dai Allah baya son ki, sannan kuma Allah ba zai taɓa shirya maki daidai ba. Kullum idan muka zo a wajen wannan magana, nakan misalta shi da shugabanni azzalumai ɓangaren abin da harkar kasuwanci.
Sai ka isko mutum ya tara ma'aikata, ya hana musu haƙƙinsu, ga haƙƙin a ƙasa, ya tattara haƙƙin waɗannan ma'aikata ya riƙe ya kore su, ya sake ɗauko wasu, ya tattara haƙƙin wannan ma'aikata ya riƙe bisa zalunci. To in Allah ya da wannan mutum ba zai taɓa gamawa lahiya ba, domin ya tara haƙoƙa. Kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda aka zalunta, to idan ya yi addu'a babu shamaki tsakanin addu'a wanda aka zalunta da Allah. Allah zai karɓa ya yi maganin azalumi. To dama azalumin nan Allah bai son shi, kuma Allah ya yi alƙawalin ba zai shirye da shi ba. Kaga a duniya babu bulus irin azalumi, a duniya babu banza duniya irin azalumi, a duniya babu mutumin da yake da sauƙin karyawa irin azalumi, a duniya ba mutum mara ƙarfi, mara muruwa, mara daraja irin azalumi. Shi yasa kuke ganin shugabanni irin gwamnoni, irin shugabannin ƙasa, irin ministoci da manya-manyan makaraban gwamnati, waɗanda shaiɗan ya jaraba da zalunci kuke gani suke ƙarewa ƙasƙance a walakance, babu muruwa, domin sun kai ga wani matakin da Allah bai son su, kuma ya yi alƙawari ba zai shiryar da su akan abin zai amfane su ba. Yanzu idan kuka duba majalisa ta dokoki da majalisa ta sanatoci, majalisar wato wakilai na federal da majalisa ta sanatoci da tijai kenan. Idan kuka duba wannan majalisu guda biyu, kuka dubi adadin mutanen da suke cikin wannan majalisu, za ku yi mamaki. Kullum zama ake ana mitin, kullum zama ake ana mitin. Mutane ne manyan mutane, masu basira, masu ilimi, masu experience, sun san abin da Najeriya take gudana, sun san abin da wata ƙasa wadda ba Najeriya ba take gudana ɓangaren Afirka, sun san abin da ƙasashen Laraba suke aiwatarwa a wajen mulki, sun san abin da Turawa suke aiwatar a wajen mulki. Amma su shekara 4 suna mitin, ba su kai ƙarshen matsalar ɓarayin shanu ba. Su shekara 4 suna mitin, ana ba su allowance na mitin, ana komai, ba su kai ƙarshen Boko Haram ba. Su shekara 4 suna mitin, ba su kai ƙarshen ɗaukewar wutar lantarki ba. Su shekara 4 suna mitin, suna rubuce-rubuce, suna gabatar da takardu, ba su kai ƙarshen yajin aiki tsakanin malaman makarantu tun daga firamare har zuwa university tsakaninsu da gwamnati, ba su kai ƙarshen wannan yajin aiki ba. To shekara 4 suna mitin, amma matsalolin kiwon lahiya suna nan warwas, ba magani asibitota, babu kayan aiki, asibitotan ma sun yi kaɗan, ma'aikatan asibitotan bari suke suna ta gudu suna komawa ƙasashen waje. Shekara 4 suna mitin. Kuma abin da ya kai su wurin nan shine mitin da tsara ƙasa da fitar da abin da ya kamata ƙasa ta bi ta samu ci gaba. So shekara 4 suna mitin, matsalolin ilimi suna nan warwas. Ku kalli matsalar ilimi tun daga firamare, sakandare. Yau an waye gari in dai ba ta ɓaci ba, in dai ba ta ɓaci ba, ba yanda za a yi ki sa yaronki makarantar gwamnati, ba yadda za a yi, ba yadda za a yi. Sai dai idan an rasa yadda za a yi ne sannan ki ɗauki ɗanki ko ɗiyarki ki kai LEA ko ki kai ta wata firamare ta gwamnati, sai idan an rasa yadda za a yi. Saboda me? Saboda rashin ingancin gurin. Malaman ba su karantarwa, malaman rubutu suke yi su hita su tahiyarsu, sai dukan yara, sai ƙoƙarin cusa ma yara aƙida ta kafirci. Yara 'yan mata ba za su je da hijabi ba, Za a zo a kwance ma yarinya kai, idan bata kitso ba a yanki gashin kanta. In ban da iskanci, babu abun da mafi yawan makarantun gwamnati suke yi da malaman makarantun gwamnati, iskanci tsagarin tsabage da cin mutuncin addinin musulunci. Ina 'yan majalisu? Shekara nawa suna mitin ba su kai ƙarshe ba, san da akwai wannan matsalar ba. Ku kalli yajin aiki na gwamnati na malaman makarantu, sai da aka yi wata kusan 8 ko wata 9 ma ana yajin aiki, almajirai suna zaune a gida. To yan uwa, ba ku yi tambaya waya aka yi suka kasa shawo kan al'amuran nan? Za su yi shawara wadda su rubuta a rubuce ce ga abin da majalisa ta kai ƙarshe, sannan a ɗauki wannan shawarwarin a miƙa su ainihin ofishin zartawa shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ya sa hannu, a zo a zartar da shi, a miƙa shi a military wadda take da alhaki, in ta shari'a ce, in ta noma ce, in ta kiyo ce, in ta ayyuka ne, duka a miƙa. Me yasa aka kasa kawo ƙarshen wannan lamurra? To abin akwai sirri a ciki. Yawa yawan su Allah ya shaida ya sani azzalumai ne. Tunda suna zalunci, to sun shiga wannan ƙangi guda biyu: Allah bai ƙamnarsu, sannan kuma Allah ya yi alƙawarin ba zai ɗora su akan shawarar da za ta zama alheri a gare su ba, sai laifin ya shahe su ya shahe mu. Kuma da ma wannan sunnan Allah ce, mutum ɗaya zai yi laifi amma al'amari ya shahi mutane da yawa. Za ka ga al'amarin gwamnati ya zo ya taɓarɓare, za ka ga cewa abun nan ba zai wuce a zauna minti 5 a kai ƙarshen shi ba, minti 5, amma a shekarar 4 ana dambalwa akan abu, a shekarar 4 ana dambalwa ba a kai ƙarshe ba, an kasa saboda rashin gaskiya da zalunci. Kuma Allah tabaraka ta'ala ya kawo ƙarshen su, su sauka mulkin, kuma Allah ya watsar da su. Wani daga cikinsu ma ya waye gari wallahi ko fentin gidansa ba zai iya ba, motocinsu ya kasa ainihin maintain ɗinsu. Dole ka gan shi yana dole sunsuni sunsune a gidajen sabbin 'yan siyasa don ya samu ya ɗan samu wata makala ya ɗan makale. To wannan alkawali ne na Allah. Azzalumi wallahi Allah tabaraka ta'ala ya yi alkawalin bai son shi, kuma ba zai taɓa shirye da shi akan abin da zai amfane shi ba, ballantana ya amfani wani. Kaga me ya kamata gare mu da mu da shugabanninmu gaba ɗaya, gwamnoni, mu ɗin mabiya, malamai, duka mu nisanci abin da ake kira zalunci. Yana daga zalunci ɓangaren malamai danna gaskiya, a ɓoye gaskiya, a danne ta, ana jin ta, an san wannan ita ɗin ce, amma a ƙi saboda tsoron abin da ka zo ya dawo. Wannan ma zalunci ne. Zalunci gana iri-iri za ku iya lissafa babu iyaka. Amma dai ƙarshen zalunci ko wani iri ne shine Allah zai karɓa addu'a waɗanda aka zalunta. Sa'annan su waɗanda suke zaluncin nan, Allah tabaraka ta'ala ba zai taɓa barin su zauna lahiya ba. Yan uwa masu girma, mu nisanci zalunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa a wurare daban-daban game da abin da ya shafi zalunci. A cikin hadisi ingantacce, ba ainihin hadisi ɗaya ba, ba hadisi guda ba, ba hadisi biyu ba, hadisai masu yawa, Allah tabaraka ta'ala ya umarce shi da ya sanar da al'umma wato cewa zalunci bai da kyau, kuma duk wanda ya ce zai riƙe shi to babu shakka ya jama kansa babban magana. A cikin sahihu al'imam Muslim akwai hadisi ingantacce a cikin babu tahrimin zulmi, babin haramcin zalunci. Al'imam Muslim yake cewa haddathana Abdullahi bin Abdurrahman bin Baharam ad-Darimi, ya ce haddathana Marwan ya'ani ibn Muhammad ad-Dimashqi Ya ce haddathana Sa'id ibn Abdul Aziz an Rabi'ata bin Yazida an Abi Idris al-Khawlani an Abi Dharr radiyallahu anhu فيما يروي عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم فيما روى عن الله تبارك وتعالى. Shi ake kira al-hadith al-qudusi. Yan uwa, ku saurara ku ji matsayin zalunci domin mu koma mu sake sabuwar tarbiyya, mu tuba. Yawa, kada a ɗauki zaluncin a ɗora a kan shugabanni kawai, alhali mu kuma muna yi. Mu ma idan muna nan muna yi, mu ma Allah fa bai samu, kuma Allah ba zai ɗora mu akan daidai ba. Ba shugabanni muke nema masu albarka ba? To sai Allah ya hana mu dacewa da shugabannin albarka din. Mu tsaya mu yi ta cewa, mu yi faɗa, mu yi daɗi, mu yi ɓatanci, mu yi komai a wajen dole sai an zaɓi ne, amma kuma ɗin shi wannan ɗin ashe ba daidai ba ne, ashe azzalumi ne. Azzalumai su tsaya su ta ƙarƙare su jawo ma kansu azzalumi a kansu, saboda su ɗin ma su ma azzalumai ne. Ai annabi ya faɗa, annabi ya faɗa, ko dai ku umarni da aikin alheri, ko yi hani daga mugun aiki, ko kuma Allah ya ɗora maku shaiɗanu a kanku, ya ɗora maku maƙiyanku, ya ɗora maku ashararai 'yan giya. Ku roƙi Allah ya yaye muku masiba, Allah ya ƙi karɓa. To ku zo ku ji maganar Annabi Muhammadu wanda ya rawaito daga Allah. Allah ya ce, ya ibadi, ya ku bayina, mata kuna ciki, mata kuna ciki, bayan Allah, ku saurara ku ji. Ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi. Allah ya ce ni Allah na haramta zalunci akan kaina. Kun ga babban magana ko? Kun ji babban magana? Ni Allah na haramta zalunci akan kaina. Waja'altuhu bainakum muharraman, na sanya shi a tsakaninku ku bayi abun haramtawa. Ni dai ban san wani nassi ba, ban san wani nassi ba wanda Allah ya yi amfani da wannan irin wannan lafazi, ban san shi ba ne a matsayina na wanda yake fara karatu. Wannan shine nassi na farko da na fara sanin Allah ya zo da irin wannan usulubi. Ni Allah na haramta kaza ga kaina, na yi alkawalin ba zan yi ba, kuma na haramta maku shi ku kar ku yi a tsakaninku. Ni wallahi ba taɓa sanin wani nassi wanda ya zo da irin wannan kamannu ba sai zalunci. Ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta zalunci akan kaina, wa ja'altuhu bainakum muharraman, na sanya shi a tsakaninku abun haramtawa, fala tazalamu, kada ku yi zalunci. Jama'a kuna fahimta maganar nan? Allah ya ce ya haramta ma kansa zalunci, kuma Allah ya faɗa cikin Qur'ani ba wuri guda ba, wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, ubangijinka ba azzalumi ba ne ga bayi. Sai ga alhadithul qudusi, ya ku bayina, na haramta zalunci akan kaina, waja'altuhu, na sanya shi muharraman abin haramtawa a tsakaninku, fala ta zalamu, kada ku kuskura ku yi zalunci. To jama'a, sai mutum ya je zalunci, dan Allah yaya Allah zai so shi? Yadda Allah ya jinjina sha'anin zalunci, ya kira bayi, ya faɗakar da su, ya ce ya haramta ma kansa zaluncin, kuma ya haramta shi tsakaninsu, kuma ya ce kuma kar su yi. To ni ai ina ganin ban taɓa samun wani abu da aka yi hani irin wannan ba, irin wannan siga ta hani. To kar ku manta, zaluncin nan kala-kala ne. Akwai shirka, akwai kuma ainihin fasikanci da sauran miyagun zalunce-zalunce, wanda ya fi kowane hatsari shirka da kuma taɓa haƙoƙan al'umma, da taɓa haƙoƙan al'umma. Allah tabaraka ta'ala ya muna magani. Idan muka sake duba wani hadithin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zo a cikin Sahihu Muslim. Al-imam Muslim ke cewa haddathana Yahya ibn Ayyuba wa Qutaybah ibn Sa'id Wa Ali ibn Hujr qalu haddathana Isma'il wa huwa ibn Ja'far al-Ala ibn Abd الرحمن an ibn Abbas ibn Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi an Sa'id ibn wato Zaid ibn Amr bin Nufail anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, Mazan Allah ya ce manikita ta'a shibiran min al-ardi, duk wanda ya ƙwace kwatankwacin takar hannu, idan kiwa hannunki haka, to tazarar da ke tsakanin wannan ɗan babban yatsa da yatsa na tsakiya, to shi ake kira shibir. Yanzu idan aka yi haka aka miƙe hannun sosai, centimeters nawa ne idan aka sa rula? Kaga bai kai santimita 10 ba ai. Da bakin nan, to sai ki zo sai ki gwada a ƙasa, sai ki ƙwace minal ardi na gona wani ko na filin wani ko na gidan wani, zulman, a matsayin zalunci. Duk wanda ya yi haka nan, shine aka ce ko da wannan shibir, ko da kwatankwacinsa ne mutum ya yi, ɗauwaƙahu Allahu iyahu yawmal qiyama, Allah subhanahu wata'ala zai yanke bakin wannan shibir ɗin har sai ya kai ƙasa ta bakwai. Ɗauwaƙahu Allahu yawmal qiyama min sabai aradina, daga ƙasa ta bakwai za a yanke, a yanke, a yanke, a kwashe ƙasar, a ta tara ƙasar, a ta tara ƙasar, a ta tara ƙasar, a ɗaure mashi ita, a ɗora mashi ita a kai ne tashi alƙiyama. Ba akwai aiki ba? To idan ya ƙwace hili kamar fili masallacin nan fa kuma, shi ma za a zo shi ma sai an ƙwaƙule shi har can ƙasa ta bakwai, a ɗaure mashi shi, a jibga mashi shi bisa kai, ya zo yana nishiyar tashi alƙiyama. Ce ga hilin da ka ƙwace nan, ga gonar da ka ƙwace nan, ɗauki ƙasar ga ta nan, a je tashi alƙiyama a tattauna a kanta. Ku kalli sarakuna, ku kalli sarakunan mu abin da suke yi na ƙwace gonakin mutane da hilayen mutane. Ku kalli aikin ɗabi'a irin ta 'yan ƙasa. Duk duniya, duk inda ɗan ƙasa yake yana da irin wannan ɗabi'a ta zaluncin wuri. Duk inda ɗan ƙasa yake, ɗan ƙasan nan a Abuja yake, ɗan ƙasan nan a Zamfara yake, ɗan ƙasan nan a Kano yake, ɗan ƙasan nan a ina yake, wallahi kai hatta can Madina ta Annabi Muhammad. To inda can ba a yi, annabi na magana? Ku gane maganar nan? Ai da can ba za a yi ba, ai manzon Allah ba zai magana ba. To da kaga manzon Allah ya yi magana. Can ɗin Madina ana yi, 'yan ƙasa a zo a sayan ma da mutum 10 fili guda, a sayan ma da mutum 10 fili guda, a ba su su dinga shari'a, su ta fama. Daga ƙarshe dai mutum ɗaya zai ƙwace hilin, sauran su yi mi? Su yi asara. To duk wanda ya yi wannan aikin, sai Allah ya haƙa wannan ƙasa ya ɗora mashi ita aka ya dinga yawo da ita tashi alƙiyama don azaba. Kuma ba magana tuba, inda a duniya ne ma za a ɗora mai da sauƙi, a ɗan ɓallo wasu hektoci ko wasu ton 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 a ce ɗauki ɗan jika ka gani, da sai a tuba. To amma an riga an wuce, ba dawowa. Saboda haka ya ku 'yan ƙasa na Najeriya, duk inda kuke, ga hadisin Annabi Muhammadu zuwa gare ku. Filayen da kuka ƙwace mutane, ku shirya ɗaukar wannan ƙasa da tashi alƙiyama tun daga dandamalinta har ƙasa ta bakwai sai ya ɗora muku. Ba a son zalunci jama'a, ba a son zalunci. Haka hadisin ya zo a cikin Sahihul Bukhari. Al-Imam al-Bukhari ka ce haddathana Ahmad ibn Yunus, haddathana Abdul Aziz al-Majishuna قال أخبرنا عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم، مازان الله يتي الظلم ظلمات يوم القيامة. Duhu, zalunci duhu ne, dufai ne da tashi alkiyama. Zalunci dufai ne da tashi alkiyama. Saboda ka idan kina aikin gwamnati ko kina karantarwa makaranta ko Ko kina wani abu wanda lalle akwai amana da aka dora maki, to duk yadda zaki a duniya ki kubuta daga wannan amana, to ki yi. Idan ke ga ba za ki iya ba, to ki aji aiki. Wannan ku kalli fa Turawa fa. Turawa haka suke yi fa. Idan bature ya ga ba zai iya ba, sai ya ci ya aji aiki, ya yi ritaya. Amma ban da mu, kai bakin fata akwai son mulki, shi sai dai a mutu. Yanzu dai ni yanzu da ni karan kana ina iya lissafa muku mutum sama da biyar, kama daga ainihin ministoci da kaza, wa'inda na samu labarin Turawa sun aji aiki. Wani shi baturen ya aji aiki saboda matarsa ta yi laifi. Minista ne, matarsa ta yi wata badakala aka kama ta, wai wannan abun kun ya ce to ya aji aiki. To mu Allah na tuba, badakala da EFCC ta kama shi ma, shugaban EFCC shi ma a kama shi, amma duk ba za a aji aiki ba. A gaishe ku 'yan Najeriya, sarakunan son danƙon mulki, sai dai a mutu. Su ba san hatsarin zalunci ba. Allah Ubangiji ya muna magani. Zalunci duhu ne, dufai da tashi alƙiyama. Zalunci dufai da tashi alƙiyama. To ina fata dai an fahimci hatsarin zalunci ko? To zalunci wannan mun kawo misali ɗaya. Kowane kowace ta koma gida, kai duk wanda saƙon ne ya iso ma, ya zauna ya tunanin wani irin kalan zalunci yake yi. Da ya gano, ya san Allah bai ƙamna shi, sannan kuma ya san Allah ba zai ɗora shi akan abin kirki ba, kuma sai ya gama ƙasƙance, ba zai taɓa gamawa lahiya ba. Kusan da wannan. Kada a ce, ah, to ai mun san Alhaji wani a zalumi ne, ya zalunci wani, ya zalunci, amma gashi nan komi na shi yana tahiya, komi na shi lahiya lau, ina zalunci, ina sakamakon zaluncin? Ai ba abin da ya same shi. A ke baki san abin da yake sha ba. Wallahi wani da za a nuna maki irin bala'in da yake ciki, amma ga kuɗin, ga gidajen, ga motocin, ga komai, da za a nuna maki bala'in da yake ciki, za ki ce a baki cikin halin da kike ciki, ke gode ma Allah. Yanzu wani mai kuɗin da kika gani, wannan kuɗin wallahi ƙara ke sau dubu, sau dubu ƙara mai bara ya je can masallaci ya taimaka, ya nemi taimako, ya je ce ya nemi taimako, ya fi alheri gare shi bisa ga wani mai kuɗin. Domin wani mai kuɗin bashi ne ke kansa babu iyaka, kai wani hukumaci bai iya yi. Da haka yan uwa musulmi, me hatsarin zalunci? Ku bani amsa. Hatsarin zalunci akwai dai shiga wuta, akwai ƙiyayya daga Allah, akwai alƙawalin rashin shari'a daga Allah. Sai mutum ya zo ya zauna ya yi mitin shekara 4 bai kulla komai ba, babu abin da ya yi. Ba za ka ce ga wani abu takamamme wanda zai amfani al'umma ba, saboda shi mine ne? Shi zalumi ne. To da haka mu nisanci zalunci. Za mu koma cikin surar mu ta Nisa'i, inda muke tattauna a ayoyi na gaba. Aya ta gaba, Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa in tajtanibu, na'am.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Haka Allah tabaraka ta'ala yake cewa in tajtanibu ma tunhauna anhu, idan kuka nisanci abin da aka hana ku, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kuka nisanci kaba'irorin da aka hana ku, kun gane? In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kuka nisanci kaba'irorin da aka hana ku, Allah ya ce nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare maku ƙananan laifukanku. Idan kuka nisanci manyan, to sai Allah ya maku baiwa, ya maku tukuici da yafewa da kau da kai ga ainihin ƙanana. Wa nudkhilkum, mu shigar da ku, mudkhalan karima, mashiga ta karamci.
Mu shigar da ku mashiga ta karamci. Al-Imam al-Baghawi ya yi fasara akan wannan wuri, ya ce ikhtalafu fil kaba'ir allati a ja'ala Allahu ijtinabaha takfir lis-sagha'iri. Malamai sun yi saɓani, shin wani irin kaba'irori ne wa'anda idan mutum ya nisance su Allah subhanahu wata'ala zai yahe mashi ƙanana? Akwai wasu gingima gingiman zunubai wanda duk wanda ya gama rayuwarsa yana yin su to ya shiga bala'i. Amma idan Allah ya taimake shi ya nisanci wa'innan manyan, to sauran ƙananan Allah yana mashi bonus, ya ce an yahe maka. Al'imam al-Baghawi ya kawo ainihin isnadi, yake cewa akhbarana Abdul Wahid bin Ahmad al-Malihi, ya ce an ba'ana wato Ahmad bin Abdullahi an-Na'imi, ya ce an ba'ana Muhammad bin Yusuf, ya ce an ba'ana Muhammad bin Ismail, ya ce an ba'ana Muhammad bin Qatil, ya ce an ba'ana Nadar, ya ce akhbarna Shu'ba, ya ce an ba'ana Firas qala, ya ce sami'tu Sha'abiyya an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu. To a nan isnadin ya tuƙi, ya ce anin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ya ce alkaba'iru, manya-manyan kaba'irai. Kusan can Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira, idan kuka nisanci kaba'irori. To menene kaba'irori? Ya ce alkaba'iru na farko al'ishiraku billahi, shirka ga Allah, wa uququl walidaini, da walakanta uwaye, wa qatlun nafsi, da kisan rai, wal yaminul ghamus, da rantsuwa ta zunubi, rantsuwar zunubi. Wa'annan suna daga cikin manya-manyan kaba'irori wa'inda idan Allah ya taimaki mutum ya nisance su to zai samu rahama Allah insha Allah ta'ala. Suna daga ciki, ban ce iyakarsa kenan ba. Bari mu sake maimaitawa manya-manyan kaba'irorin da Allah ce idan kuka nisance su ana gafarta muku inda ba su kai su ba. Kaba'ira ta ɗaya ita ce menene? Al-ishraku billahi, shirka ga Allah. Ta biyu, saba ma iyaye. Ta uku, kisan rai. Ta huɗu, rantsuwar ƙarya. Bari mu ƙara wasu. Yake cewa akhbarana Abdul Wahid al-Malihi qala akhbarana Ahmad ibn Abdullah an-Na'imi qala akhbarana Muhammad ibn Yusuf qala akhbarana Muhammad ibn Isma'il qala akhbarana Musaddad qala akhbarana Bishr ibn al-Mufaddal qala akhbarana al-Jariri عن عبد الرحمن بن أبي بكرة عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ Kuna son in ba ku labarin mafi girman zunubai masu halakawa? Ƙalu bala ya Rasulullahi, muna so mazan Allah. Haka mazan Allah ya maimaita hasan uku. Jama'a, kuna son in gaya maku mafi girman zunubai? Suka ce e. Jama'a, kuna son in gaya maku mafi girman zunubai? Suka ce e manzan Allah. Jama'a, kuna son in gaya maku mafi girman zunubai? Suka ce e ya manzan Allah. Me yasa manzan Allah ya tabi mai tawa? Saboda jan hankali, a natsu, a fahimci abin da za a ainihin kai karabu da yadda mana. Annabi yana son a natsu, a saurara, da haka maimaita haso nawa? Haso uku. Ƙala, sai annabi ya ce al-ishraku billahi, shirka ga Allah.
Azza wa jalla. Sai ce wa uququl walidaini, ya saba ma iyaye. Wajalasa wa kana mutaki'an, da yana gincire yake faɗa wannan magana, sai tashi ya gyara zama. Faƙala ala, ku saurara, wa ƙaulu zuri, da shaida ƙarya. Ala wa ƙaulu zuri, da shaida ƙarya. Ala wa ƙaulu zuri. Kai bai gushe ba yana maimaita ta hadda sai muka ce kai co, da dai manzan Allah ma ya yi shiru a haka. Yanzu mun samu ƙari ne koko dai suna nan yadda suke guda huɗu? Can wancan hadisi na farko aka ce mafi girman kaba'irori shirka ga Allah, saba ma iyaye, kisan kai da rantsuwar ƙarya. Nan kuma sai aka ce mafi girman zunubai shirka ga Allah, saba ma iyaye, shaidar ƙarya. An samu ƙari ko maimaici ne kawai? Wani ƙari aka samu a ciki? Da shaidar ƙarya da rantsuwar ƙarya don ɗaya ce. Kun gane? Ba ƙari a ciki. Shaidar ƙarya ita ce rantsuwar ƙarya. Shaidar ƙarya ita ce rantsuwar ƙarya. Sai dai kina iya yin shaida ta ƙarya ba tare da ke rantse ba ko? To amma a wajen alkali shi dole kahin ki ba sai an rantsar da ke. Don haka dole sai ke rantsuwa. Ala ayi halin dai har yanzu wancan aimanul gamus da shahadatu zuri gaskiya abu ɗaya ne, abu ɗaya ne. Illa dai za ga suna ɗan bambanci kaɗan, amma gaskiya abu ɗaya ne. Yin amfani da ƙarya don yaudara. Al-imam Bagawi ya ci gaba da cewa akhbarna Ahmad ibn Abdullah al-Salihi قال أخبرنا أبو سعيد محمد بن موسى الصيرفي قال أخبرنا أبو عبد الله محمد بن عبد الله الصفار قال أخبرنا محمد بن عيسى البرتي قال أخبرنا محمد بن كثير أخبرنا سفيان الثوري الأعمش ومنصور وواصل الأحدب عن أبي وائل عن عمرو بن شرحبيل عن عبد الله رضي الله عنهما. عبد الله بن مسعود ne ko waye? In Abdullahi ibn Mas'ud ne sai dai Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma, ko Abdullahi ibn Abbas nan ba a ambata ba. Qultu, ya ce ya Rasulullahi, ya manzon Allah, ayyu dhanbi a'zamu inda Allah, wani zunubi ne mafi girma a wurin Allah? Ƙala an ta ja'ala lillahi niddan, ka sanya ma Allah kishiya, shine shirka ga Allah kenan. Wa huwa khalaqaka. Qultu, sai nace thumma ayu, sannan sai wani? Ala an taqatula waladaka, ka kashe ɗanka, khashiyata an ya akula ma'aka, dan tsoron kada ya ci abincinka. Qultu, sai nace thumma ayu, sannan wani? Ƙala, ya ce an tazaniya halilata jarika, ka yi zina da matan makwabcinka. Fa'anzalallahu, sai Allah ya saukar da aya ta'ala abinan dan gazgata manzon Allah, wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhara wa la yaqtuluna an-nafsa allati harama Allah illa bil haqqi wa la yaznun. Yanzu manya-manyan zunubai da ake faɗa a wannan wuri, mun samu ƙari ko ba samu ƙari ba? Eh, an samu ko? Na farko shirka, na biyu saba ma iyaye, na uku shaida ƙarya ko rantsuwar ƙarya, na huɗu menene? Kisan kai. To kisan kai an ware an ce kisan ɗa, amma da kisan ɗa da kisa da mutum ya kashe kanshi da ya kashe wani akwai bambanci ne? Duk kisa ne.
To me muka ƙara samu yanzu? Zina. Yanzu sun kai nawa kenan? Sun kai biyar. Al-imam Bagawi yake cewa akhbarna Abdul Wahid al-Malihi قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال أخبرنا محمد بن إسماعيل قال أخبرنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني سليمان عن ثور بن زيد عن أبي الغيث عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي اجتنبوا السبع الموبقات. Ko mubiqati da ya zama fa'ulun bi. Ijtanibu sab'al mubiqati, ku nisanci wasu manyan zunubai guda bakwai masu halakawa. Qalu ya Rasulullahi wa ma hunna? Manzan Allah, wa inna zunubai ne guda bakwai masu halakawa? Qala, ya ce ashirku billahi, shirka ga Allah, wa sihiru, da sihiri, wa qatalun nasu, da kisan rai, allati harrama Allah illa bil haqqi, wanda Allah ya haramta sai da haƙi, wa akalun riba, da cin riba, wa akalu malil yatim, da cin dukiyar maraya, wa tawalli yawmaz zahafi, da gudu ranar yaƙi, wa ƙazaful musanat, da wa mata waɗanda ba su zina a yi masu ƙazafin suna zina, almuminati, mata mummunai, algafilat, waɗanda ba su ji ba su gani ba. Wa qala Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, ya ce akbarul kaba'ir ashirku billahi wal amnu min makarillahi wal qanut min rahmatillahi wal ya'su min rauhillahi. Wannan magana sahabi ce. Bari mu kuma ga na manzon Allah tukuna. Wa'innan asabul mubiqat: shirka da Allah, sihiri, kisan kai, shin riba, shin dukiyar maraya, gudu ranar yaƙi, ƙazafi. Mun samu ƙari ko a samu ƙari ba? Amma a cikin ku don Allah za a kawai take ɗan rubuta wannan ilimin. Aya ce cikin Suratul Nisa'i, sura ko wace? Me sunan ayar? In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kuka nisanci kaba'irori waɗanda aka hana, nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku miyagun ayyukanku, ƙananan zunuban da ba su kai haka ba. Sannan mu yi muku kyauta, wa nudkhilkum, mu shigar da ku madakhala mudkhalan karima, mashiga ta karamci, mu shigar da ku aljanna da karramawa. Yanzu mun samu zunubi nawa? Mu lissafa. Akwai mai lissafi koko dai kun zo kawai ku saurara kawai ku tashi ku? Na ɗaya, shirka ga Allah. Duk inda aka je aka dawo sai an kwana da shirka, bauta ma wani Allah, a haɗa kuma Allah da shi. Na biyu, saba ma iyaye. In ci gaba. Na uku menene? Kisan rai. Ya haɗa kisan ɗa ne ko kisan menene dai, kisa dai kisa ne. Mu je na biyar, na huɗu kai, na huɗu, ƙazafi, shaidar ƙarya. Kun ga da ƙazafi, ƙazaful muhsanat, a ce mace wance mazinaciya ce, fasika ce, bin maza take yi, ba a da tabbas. Ƙila irin mata ne masu matsalar sakin fuska ga mazaje, don akwai mata masu sakin fuska ga mazaje, sai mijinta gaba ɗaya ya tsargu da ita, daga nan sai ya fasa, ya dan fara zaton kai wannan tana iya ba da kanta ga mazaje, daga ƙarshe kawai sai a yanke kawai wannan mazinaciya ce, alhali kwata-kwata. Shi yasa aka sa ƙa'ida, mace idan za ta yi magana da wani miji wanda ba nata ba, Ƙur'ani sukutum da guda aka saukar da aya, ayoyi kai, yadda za ta iya magana da miji wanda ba nata ba. Ba a sakin fuska, Ba a sakin fuska. To ƙazafi yana ciki. Ke ga da wancan rantsuwa ta ƙarya da shaidar zur da ƙazafi duk kalmomi ne da ake da baki da suke nuhin cutar da wani. Saboda haka za mu iya mashe su abu ɗaya har yanzu. Ko kun gane? Tai. To sai wani ƙari muka samu? Na'am? Eh? Sihiri. Mun samu ƙarin sihiri. Shine na biyar da muka samu ƙari. Sai mu ko muka samu? Banda sihiri, gudu ranar yaƙi. Wannan abin da ya shahi maza ne. Maƙiya sun taso gari gaba, suna son sai sun kare gari, shugabannin gari sun ce a zo a tare su. To duk wanda ya juya ya gudu yana cikin manya-manyan laifi a wurin Allah. A babu kyau, yana cikin manyan laifuka. Ai dole mutum ya tsaya ya tsare garinsu, shi ne ake ma'ana kishin ƙasa. Ai dole ka tsaya sai dai ka mutu a wajen kare garinku da kare ƙasarku. Ta waliyo mazahaf. Sai kuma me? Mun samu shida. Sai kuma me? Ya kamata ku ɗan haddace ko? Ko za mu sake maimaitawa ne? Dai ina son ku riƙe, saboda Allah cewa in kuka nisanci kaba'irorin da aka hana, to ‘yan waɗannan da aka kasa bari za a yahi kuma a baku aljanna. Kun ga daga cikin kaba'irorin nan aya ta farko ta 29 ta karatunmu na bana ta yi ishara. Magana kisan kai na ciki ai, ko ba haka ba? To bari mu je, bari mu sake maimaitawa. Abin za maimaitawa shine kaba'irori: shirka ga Allah, sa'a ma iyaye, kisan rai, rantsuwa. Guda uku kenan ko? Rantsuwa, shirka, saba ma iyaye, kisa, rantsuwa ta ƙarya. Nan guda huɗu ne ko? Sai wannan isnadi na biyu kuma sai annabi ya ce mafi girman ainihin a kaba'irori hasau uku. Kuna son gaya maku? Ya ce shirka, kaga wannan maimai ne ko? Saba ma iyaye, wannan ma menene? Maimai ne. Sai kuma shaidar zur, shaidar ƙarya, wannan daidai yake da waccan rantsuwa ta ƙarya, shi ma maimai ne, amma tare da wani siga. Sai aka sake zuwa da sabon isnadi cewa annabi ya ce mafi girman zunubi ka sanya ma Allah kishiya, shi ma menene? Maimai ne, ai shirka ce ko? Sannan sai me aka ce? Kisan ɗa, shi ma ai maimai ne ko? Har yanzu muna na huɗu fa. Yawa. Sannan sai aka ce sai mi? Zina da matan makwabci. An samu nawa kenan? An samu biyar. Nawa ne na biyar? Shine zina. Zina ita ce ta biyar. Allah ta wata Allah ya kare. Sai kuma ɗaya isnadin annabi ya ce ga wasu manya guda bakwai masu halakawa. To cikin manyan nan guda bakwai ai akwai maimaitawa ko? Ya ce shirka da Allah maimai ne ko? Sihiri ƙari ne ko? Ƙari ne wannan. An samu na shida kenan. Kisan rai maimai ne. Cin riba, cin riba sabo ne ko maimai? Sabo ne, an samu bakwai. Cin dukiyar maraya shi ma sabo ne ko? Gudu ranar yaƙi shi ma sabo ne ko? Sai ƙazafi ga mata wanda ba su zina a ce suna zina, shi wannan maimai ne. Da ƙazafi Da shaidar zur da rantsuwar ƙarya duka abubuwa ɗaya ne, illa dai ana iya zauna idan an ce tafsili za a yi filla filla filla, to ana iya ba su ainihin kowane a bashi nashi gurbi. Yan uwa, a taƙaice wannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbata ingantattu a wurare da yawa a cikin Bukhari da Muslim da sauran manyan hadisai a littafai na sunna ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yanzu yau mun fahimci hatsarin zulumi ko zalunci ko, to ko shi ta ƙoƙari ta kare kanta daga zalunci. Daga ƙarshe muna godiya gare ku waɗanda suke taimakawa akan samar da abincin buɗe baki a wannan masallaci. Akwai wani ɗan uwa ko ta wata ta turo da naira 100, wata ta turo da naira 400, ko wani ya turo da naira 5,000, wani ya turo da naira 10,000. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi kyakkyawan sakamako da alkhairi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. كلوا واشربوا هنيئا، كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.